Sai su ce alam nakum ma'akum, wato ba mu kasance tare da ku ba. Sun ga musulmi sun je an samo ganima, Allah ya musu buɗi. Yan uwa musulmi, munafukan sai su zo su ce alam nakum ma'akum, ba mu kasance tare da ku ba, wane da wane, wato ana raba ganima ko kula su ba ai. Ana raba ganima ga dukiya, ga dabbobi, ga komi, su zo suna ce sannu, musulmi su yi watsi da su, ba sa ansawa. Su ce habawa ne, alam nakum ma'akum, ba mu kasance tare da ku ba. Yace mai gaban, wa in kana lil kafirina nasibun, idan kuma kafire ne rabo ya kasance a gare su, suka yi fata-fata da musulmi, suka kama na kamawa, su ma suka samo ganima daga hannun musulmi, mai munafukan suke cewa? Qalu, sai su ce wa ƴan uwansu da suke cikin musulmi, alam nastahwiz alaikum, ba mu tsawatar muku ba, wa namna'akum minal mu'min, ay wa namna'akum min ittiba'il mu'minina, ba mu muka ce kar ku bi mu'minin ba, ga irin ta nan yanzu kun bi su, ga abin da aka musu kata kata an da ku. Kaji sharrin munafiki ba. Eh, alam nastahwiz alaikum, ba mu tsawatar muku ba, muka ce in uwa ne kar ku bi musulmin nan. Wa namna'akum minal mu'minina, ba mu muka hana ku bin mu'minai ku je ku taya su yaƙi ba, muka ce ku zo nan. Sai suka ce to ga irin ta yanzu an je an musu jina jina. Kaji sharrin munafiki. Wa nastahwiz alaikum wa naqulu mu'minin, ya ce fallahu yahkum bainakum yawmal qiyamati. Irin wannan munafurci da suke kullawa musulmi da musulmi, Allah ya ce musulmi kar ku damu, Allah shi zai hukunci a tsakanin ku yawmal qiyamati, wato a ranar qiyama. Simami eh anan ta tsaya kawai. Walan yaj'al Allahu lil kafirina ala al mu'minina sabila, ai Allah baya sanya wa kafirai hanyar tafarkin cin nasara akan mu'minai in dai mu'minai sun tsaya domin Allah. Sai ya ce
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
Na'am.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafiqai masu haɗa kai da kafirai, yukhadi'una Allah, gazatonsu suna yaudaran Allah. Shi ba Allah ba a yaudaran sa. Mutum ya ce ya yaudari Allah, to kansa ya yaudara. Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, shi ko Allah na maida musu da yaudaran su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati, kuma ku lura munafukai in sun tsaya zuwa ga sallah za su yi sallah, qamu kusala, sai su tsaya da kasala kamar ba sa so su yi ta. Wani sai kaga sai an yi kusan gama sallah a ƙarshe ta ko ana sallah yana zaune ko owe babban babban daga baya dan jiya samu. Wannan alama ce na munafurci ƙwarai da gaske, ba abin da zai jinkirta ka daga sallah. To a ɗabi'an munafukai ne suna yin jinkiri da sallah, suna wasa da sallah, kuma ƙamu kusala, in za su yi ta za a ga sun tsaya da kasala kamar ba sa so su yi ta. Allah ya ce ko ma sun yi yura'unan nasa, ko suna yi don gwada wa mutane, don dai kar a ce su ba sa sallah. Wala yadhkuruna Allah, ko kuma ko da sun yi sallah ba sa ambaton Allah illa qalilan, sai dan kadan. Wani ma da yayi sallah sai ya tashi, da wata dame shi ba. Shi ɗan uwa musulmi, in an yi sallar nan ana so ka tsaya ka yi tasbihi, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi a sallarka, ka roƙi khairayin duniya wal akhirah, ka roƙi alherin duniya, ka roƙi alherin lahira. Wannan shine sallah. Bayan ka gama ta, ka tsaya kai wannan abubuwa, ɗan uwa musulmi, ba daga sallah ka tashi ba. Daga yin sallah kwaf ka tashi, shi ma alama ne mai lamba. Yan uwa musulmi, don ka sallah ana so ka natsu domin ta aka yi ka. To tunda aka yi ka domin ta, to in ka zo ko yaya? Eh, yanda zaka zauna a shago tun ƙarfe 8 sai 6, ka duba agogo ka ce time yayi, dubo tun da safe kana wuri. To sallan ma dai tun da dai bai yi minti 10 ba, ita ma in an zo a bata hakkinta. Don ka duba tsawon da ka zauna tun da safe, ba ka ba duba agogo sai da lokaci ya kure ka ce shidan ba a ce ta dan zarta. Tun da safe ƙarfe 8, ɗan uwa musulmi, wannan wurin ka ba shi muhimmanci ko baka ba shi ba? Iyakan muhimmanci.
To haka sallar kuma in an zo tun da ba ta wuce 10, minti 15 wanda ya daɗe, to ka tsaya ita ma ka bata muhimmanci, ka yi ta yadda ta kamata. Sannan ka tsaya ka yi tasbihi, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi addu'a, ka ce Allah ya baka aljanna take gaba da gaba. Sannan Allah ya maka buɗi na duniya a cikin harkoki. To sallan ma a mata haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In ba haka ba sai a haɗo daga sallan munafikai, ɗan uwa musulmi. Don haka yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah ma sai ɗan ƙanƙanin lokaci a cikin lokacinsu. To
مذبذبين بين ذلك، لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Su munafukai Allah ke faɗan siffansu, haɗinsu kenan. Muzabzabina baina zalika, masu yawo ne a tsakanin wancan da wancan, tsakanin musulmai da kafirai, shine zalika. La ilaha ula'i, ba sa tare da musulmi, wala ilaha ula'i, ba sa tare da kafirai. Wai su duk inda ta faɗi sha suna tsakiya, inda ta faɗi sha, in ji Bahaushe ko, duk inda ta faɗi sha. In musulmi ne da nasara to suna nan, idan kafirai ne da nasara to suna can. Shine ma'anar muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Allah ya ce wa man yudlilillahu, wanda duk Allah ya ɓadda shi irin wannan ɓatarwa, ya kasa tsayawa buɗe addini dai, falan tajida lahu, ba za ka samar masa hanyar shiriya ba, kuma haka za ka bar shi. Yan uwa musulmi, sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين، أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
La ilaha ula wa la ilaha ula wa man yudlilillahu falan tajid lahu sabila. Ko ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ko ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul kafirina aw awliya min dunil mu'minin, kar ku riki kafirai awliya a masoya. Idan Allah ya ce ku riki kafirai masoya, duk sirrin ku yana hannunsu. Min dunil mu'minin, koma bayan ƴan uwanku mu'minai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace a turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Irin wannan ɗabi'a da kuke yin ku waɗansu daga cikin musulmin nan, kuna so ku ba Allah dalilin da zai azabtar da ku kenan. Shine wannan aya, a turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, kuna so ku ba Allah hujja mabayyaniya ta dalilin ya azabtar da ku a kan irin wannan ɗabi'a. Sai ya ce
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Innal munafiqina, lalle munafiqai, in an tada kiyaman an yi hisabi, fi darakil asfali, suna ƙarƙashin ƙasa, minan nari, na wuta. Wato sai an fara zuba munafikai sannan a zuba kafirai irin su Fir'auna a saman su. Kaga bala'i yayi bala'i. Eh, saboda munafiki Allah bai son munafiki. Eh, idan kafiri ne ya fito to ai ba zai cutar ba. Yawa, amma wannan ya ce ya yarda ko kai baka san zuci ba, don haka sai ta cutar da musulunci da musulmi ba tare da sun san komai ba, kuma ga zuciyar yadda take. To don haka Allah ya ce da an tare kiyama an yi sabi, sun za a fara zubawa fi darakil asfali, a ƙarƙashin ƙasan wutar jahannama, sannan a zo a zuba kafirai a kansu, ɗan uwa musulmi, minan nari walan tajida lahum, kuma in an zo zuba su ba za ka samu mai taimaka musu ba, wai ya hana ko ya ƙwace su, Allah ce babu shi. Nan ne ma.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba aminan nifaqi, daga munafurci, wa aslahu, ko kuma suka gyara aikinsu, suka ce wa Allah alƙawari daga yanzu ba za mu sake ba, mun kama aikin ƙwarai.
Wa atasamu bihi ko billahi, suka yi riko da Allah, daga yanzu ba za su sake saba masa irin wannan mummunan hali ba. Wa atasamu bihi, ya ce menene? Wa akhlasu dinahum, suka tsaftace addinin su, babu munafurci a ciki. Fa ulaika, irin waɗancan Allah ya ce da an tada kiyama, ya ce ma'al mu'minina fil jannati, suna tare da mu'mini a cikin gidan aljanna. Allah ya yafe musu. Wa sawfa yuti Allahu mu'minina ko da sannu in an tada kiyaman nan Allah zai ba mu'minan nan ajran, lada wace iri? Azima, mai girma, shine jannatan azima, aljanna wacce take mai girma. To.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Sai da kuka kawo mu izina. Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Jama'a, kun ji tausayi na Allah kuma. Yace ya ku mutanen duniya baki ɗaya, ma yaf'alu Allahu bi azabikum, ni Allah zai yi da azabtar da ku? Wani garari Allah yake so na ya azabtar da ku? Ai Allah bai son azabtar da ku. In shakartum, in kun gode masa, kun yi yanda yake, wa amantum, kuka yi imani, to nan zai azabtar da ku? Jama'a, alƙawari daga Allah, idan muka gode masa, muka masa yadda yake so, muka yi imani da shi, ba zai azabtar da mu ba. Azabtar da mu inda ya ce zai yi ba wai don garari ba ne ko don yana son haka. Yan uwa musulmi, shine ma'anar wannan aya, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Ni Allah zai azabtar da ku in kun gode masa, kun yi yanda yake so, wa amantum, kuma kun yi imani, kun aminta da shi, kun yi yanda yake so. Wa kana Allah, Allah ya kasance shakiran alima, ay qabidal amali, mai karɓan ayyukan bayi ne, alima kuma bi ahwalihim, masani da halayensu. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya samu gama lafiya. Jama'ar musulmi, abin da muka karanta da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai ni da ko Allah ya tara mu aladan ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiyan jikunanmu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya zaunar da ita lafiya. Wannan jihohi namu, Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sake dawo mana da walwalan kasuwanci da ci gaba, albarka alqur'ani. Allah ya samu gama lafiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.